Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Su ne Sila kashi na biyu. Tallacen, ai tun farko ba yadda ba mu yi ba akan ba za ka auri yarinyar nan ba, amma baƙin nacinka ya sa ka je ka auro mana ita. Yanzu gashi nan tana gasa maka aya a hannu har da ikirarin kisa. To wallahi dole mu shigo da hukuma ciki domin a yi wa lamarin tufka. Oh, Aunt Laila, ke ma dai kin san faɗa kawai take yi, babu yadda za a yi ta aikata. Tunda ta furta, tabbas abin da yake zuciyarta ne ta fito da shi fili. Munafuka, fito. Ta daga kafa ya sake shan gabanta yana mata magiya akan ta bar maganar. Ta ƙyar ya iya shawo kanta ta tafi tare da ɗaukar mashi alƙawarin ba za ta faɗa mahaifiyarsu ba. Duk abin da suke faɗa tana jikin ƙofa tana sauraron su. Tana jin fitar Hajiya Laila ta yi wa ƙofar ki ta je ta kwanta, zuciyar tana mata suya. Ba ƙaramin haushin Alhaji Umar take ji ba. Shigowar dakta ne tare da ganduroba ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta shiga. Dakta ya tsaya daga can gefe ya ce, "Sannu ko?" Kai kawai ta gyaɗa mishi tana sa bayan ɗayan hannun tana goge hawayen da yake fuskarta. "Ya jikin naki? Kina jin wani ciwo a jikinki?" To ita me za ta ce da shi? Komai ma tana ji, mene ma ba ta ji. Dafa kan gadon yayi yana faɗin, "Zainab, ko ba wata damuwa ne?" Cikin tsawa ganduroba ta ce, "Ke ba za ki ba da amsa ba?" Hawayen da take ƙoƙarin mayarwa ne suka shiga zarya a fuskarta. Cikin rawar murya ta ce, "Eh, eh, babu." Ɗaga mata hannu yayi kafin ya ce, "Shikenan, ya isa. Idan kin samu nutsuwa sai ki yi magana. Ke ma ba a yi wa mara lafiya haka." Ya cire mata ruwan yana faɗin, "Za ki iya tashi ki yi wanka da sallah. Idan an yi isha kafin na tafi gida zan zo na sake ɗaura miki wasu ruwan." "Au likita, ai na ɗauka sallamar mu za kai." Kallon ta yi a ransa yana ji kamar ya make ta, saboda ba 'yarta ba ce shi yasa take so a sallame su a wannan yanayi. "A'a, ba yau ba," ya ba ta amsa a taƙaice ya yi ficewar shi. Takaici ne ya rufe mata zuciya, ta dinga hararar Zainab. Ita dai bata ce da ita komai ba, sai tashi da ta yi za ta buɗe ƙofa ta fita ta ce, "Gidan uban wa kuma za ki je?" "Banɗaki." "To dawo, gashi nan." Ta nuna mata ta shiga. Bayan sallar isha ya turo nurse ta sake sa mata ruwan jiki. Ganduroba a nan inda ta yi isha ta bingire sai bacci. Zainab na jin babu motsin kowa ta fusge kalurar da ke hannunta ta cire ruwan, bata damu da jinin da yake fita a hannunta ba. A hankali ta sauko daga kan gadon tana kallon ganduroba, baccinta kawai take hadda shari. Ta ciro wata igiya mai ɗan tsayi da ta gani tun shigar ta banɗaki ta ɓoye cikin jikinta. Bayan ta kashe fanka ta janyo kujerar roba ta taka ta ɗaura igiyar a jikin fankar kamar yadda ta gani a wani fim ɗin Indiya, ta sa a kanta ta ɗaure ta rufe idanunta. A ranta tana jin kashe kanta shine kaɗai mafita don ba ta ga amfanin rayuwarta ba. Ta sa ƙafa ta ture kujerar, nan take ta fara wutsul-wutsul da kakarin mutuwa. Ganduroba sam bata san abin da ke faruwa ba, baccin da take ta sharɓa. Ya azaba Zainab tana jin sa har bata san ta ya za ta iya kwatantawa ba. Idanunta sun firfito, ba a ganin bakin ƙwayar idanunta, numfashinta ya tsaya cak, sai lilon da kafafunta suke yi. Buɗe ƙofa aka yi ya shigo kamar wanda aka hankaɗo, wayan babu kowa a kan gadon sai gandurobar da ya ga tana ta bacci. Ko tana ban ɗaki ne, ya yi maganar a zuciyarsa. Juyawa ya zai fita ya ci karo da kujera, ƙiris ya rage ya faɗi, jiye wani abu ya taɓa masa kai, da sauri ya kai duban shi sama. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa da ƙarfi tare da riƙo ƙafafunta. Ƙarajin shi ne ya tashi ganduroba. Ta tashi a firgice tana tambayar lafiya. Ganin abin da ke faruwa ne ya sa sauran maganar ta ta makalewa. Yana ɗaga ƙafafun shi ya miƙa hannayen shi ya kwance ƙullun ta faɗo jikin shi. Kwantar da ita ya yi a kan gado, sam babu alamar rai a tare da ita. Sai salati ganduroba take. Dr. Mansur haushinta ya cika shi, jiya ke kamar ya kama ta da dukan tsiya. Amma an yarinyar banza, in banda taɓewa bayan nauyin kisan mutum da yake kanki.
Kuma sai ki sake jefa kanki a wata masifar. Shikenan, idan har kin mutum, an yi mutuwar zomo, an zo a banza an koma a banza. Ya isa haka, ko me ya faru ai laifinki ne, me amfaninki kina kwance kina baccin asara har hakan ta faru, duk biki sani ba. Ya yi maganar a fusace tare da barin ɗakin da sauri. Shiru ta yi tana muzurai, jim kaɗan ya dawo tare da nurse, ya auna ta, ya taɓa jijiyoyin hannunta, ya rataya abin awon a wuyan shi. Yana mai yin ajiyar zuciya, gaba ɗaya hankalin shi a tashe yake. Nurse ta ce, "Anya likita tana raye? Mawuyacin abu ne a ce tana da rai, amma bari mu ɗauke ta zuwa babban asibiti." Haka ya ɗauke ta kafaɗar shi ya fita da ita. Suna zuwa wajen motar shi, nurse ɗin ta buɗe bayan motar ya kwantar da ita. Gandiroba za ta shiga, yana hararar ta ce, "Dalla koma wajen aikinki, don ban ga amfanin da zaki mana ba." A fusace ta juya ta bar wajen ba tare da ta ce komai ba, don in ya haushi ta ji shi. Ta nufi ciki, sai dai a kasan zuciyar ta tsorata take, kar a ce sakacinta ne, wanda ta ga alamar ko likitan abin da yake gani kenan. Ya bar gidan yarin ya nufi babban asibiti da yake cikin gari. A hanya ya kira shugaban gidan yarin ya masa bayani. Shugaban gidan yarin ya ce za su biyo su asibiti. Waiwaye. Kyakkyawar matashiya ce sanye da kayan makaranta, tana tafi a hanya ita kaɗai, tana juyi da 'yan tsalle-tsallenta da jefe-jefe. Wasu gungu-gungu na 'yan makaranta suke wucewa da mabambanta yunifom. "Zainab, Zainab!" Tsayawa ta yi tana waigawa bayanta. Raliya ta ƙaraso da gudu cikin faɗa. Zainab ta ce, "Wai dama ke ce kike min kiran mafarauta?" Tana hararta ta ce, "Ai dole ki faɗa hakan. Ni ina can ina zaman jiranki. Ashe ke har kin yi tafiyarki, har sai da mai Jidda Mas'ud ta ce min ta ga fitarki sannan na fito. To ni na san kina jira na ne? Kawai muna fitowa ban ganki ba, na zata kin tafi. Iskancinki ne dai ya tashi, amma aikin san a tare muke zuwa muke komawa. Babu ta yadda za a yi na tafi na barki. Kawai dai yau 'yan baƙin halin ne a kanki. To sarkin 'yan mita, ya haƙuri." Suna tafi suna fira, kasancewar babu nisa tsakanin makarantar da unguwar tasu, ba su jima ba suka isa gida, kowa ya shiga gida. Ta samu kannanta Na'ila da Shahid suna cin abinci, kusan a tare suka mata sani da zuwa. Kai kawai ta iya gyaɗa musu ta shige ɗakin mama. Tana shiga ta jefar da jaka da takalmi a tsakiyar ɗakin, cire hijabin ta ta jefar. Mama da ta fito daga banɗaki tana shigowa ɗakin ta ci karo da kayan, ta gyaɗa kai cikin takaici ta ce, "Na ga sanda zaki hankali Zainab, abin da kike ko ƙannanki ba sa yin haka. Dubi daga zuwanki kin fara hargitsa min ɗaki." Cikin shagwaba ta ce, "O mama, ni komai na ban yi daidai ba, dawowa ta fi kenan." "Tunda dawowarki kenan, bari ki yi min jifa da kaya tsakiyar ɗaki. Idan har ba kya son faɗa, sai ki nutsu ki daina yin abin da kike yi." "Shikenan mama, ki haƙuri, yanzu zan gyara. Da dai ya fi miki," mama ta faɗa tana mai ɗaukar dadduma za ta fara sallah. Zainab ta ce, "Mama, an yi abinci?" "A'a, ba a yi ba." "To amma na ga kuma su Shahid suna cin abinci. Da kin ga hakan kuma kike min tambayar rainin wayo?" Murmushi Zainab ta yi, wato baka ce aka dankara mata. "Allah ya bar mana ke mamanmu. Ni dai je gidan Allah, ki bar ni na yi sallah ta cikin nutsuwa." Da sauri Zainab ta fita tana dariya. Mama na gyaɗa kai ta ce, "Allah ya shirya min ke Zainab. Yarinya in har tana gida ba za ta barka ka sarara ba." Zainab ta kasance 'yar asalin jihar Kaduna ce, iyaye da kakanni a ƙauyen Sulawa. Suna zaune a Kafancan da ke jihar Kaduna, ya ce ga Malam Umaru da ya kasance manomi kuma mai sana'ar kayan gwari a lokacin gwari. Mahaifiyarta mai suna Maryam ta kasance mata ɗaya a gidan mahaifin Zainab. Su ɗin asalin Fulani ne. Zainab 'yar shekara 18 ita ce 'yarsu ta biyu, tana da yaya Muhsin wanda a yanzu yake karatu a ABU Zaria. Sai ƙannanta uku, mata ɗaya maza biyu. Iyayenta na matuƙar santa, kowa ji yake da ita a cikin dangi. Kasancewarta mai son mutane da son zumunci, ta kasance kyakkyawa kamar babanta. Sai dai ta fi babanta haske domin hasken mamanta ta ɗauko. Tana da ƙwaƙwalwa da an yi karatu nan take take ɗaukewa. Ko a aji ita take yin na ɗaya, shi yasa malaman makarantar suke ji da ita. Ƙanwarta ɗaya Raliya, wacce suke maƙotan juna.
Rayuwa take cike da farin ciki duk da iyayenta masu ƙaramin ƙarfi ne, amma hakan bai sa sun rasa ci ko sutura ba daidai gwargwadon ƙarfinsu. Makarantar gwamnati suke yi daga ita har ƙannenta. Shekara ɗaya kenan da yin saukar Alkur'aninta, tana shekarar ƙarshe a sakandare. Zainab tana da wani hali da ko iyayenta suna ƙoƙarin ganin ta daina, saurin fushi. Idan har ta yi fushi komai za ta iya furtawa, sai dai daga baya idan ta yi abu ya zo ya dame ta. Ko yaushe cikin faɗa da nasiha mama take yi mata. Sai dai ita ɗin tana da kirki, musamman ga wanda ya iya zama da ita. Ga ta mai yawan kyauta, sam abin hannunta baya tsone mata idanu. Babban burin Zainab ta zama likita, ta ganta da kayan likita tana duba marasa lafiya da yi musu allura da yin tiyata. Wannan shine mafarkinta. Hakan ya sa ko da wasa ba ta kula samari duk kuwa da yadda suke tururuwar zuwa wajenta. Amma sam ba ta ba su fuska ba. Tun mama na mata faɗa har ta gaji ta kawo na gani ta zuba mata. Zainab, ya yi Sunusi yana ta damuna da zancenki. Ya matsa akan yana so ya zo wajenki. Murdar lomar hannunta ta yi a cikin plate ɗin tana faɗin, wallahi kar ma ki soma. Kina ganin kwana biyu na samu mama ta daina min faɗin rashin kula maza. Ki janyo yanzu ta sani gaba da faɗa? Kina da matsala Zainab. Shi fa ba cewa ba zai bar ki ki yi karatu ba. Wallahi ya ce shi in dai karatu ne ko bayan aurenku sai kin ce kin gaji. Gidan haya ce ni ƙaruwar matsala. Wallahi Raliya, daga ke har shi zan iya shuka muku rashin mutunci. Matuƙar kika sake zuwar min da zancen sa na wofi. Shiru Raliya ta yi ta ci gaba da cin abincinta domin ta san halin Zainab, yanzu ta biye ta har makota sai sun jiyo su. Bayan tafiyar Raliya, mama ta sa Zainab gaba da faɗa. Wallahi Zainab, ki iya riƙe fushinki. Saboda Allah me laifin mai son ka? Kawai daga an aiko ta sai ki hau kanta da masifa. Kina jin za ta ji daɗi ne ki ki ɗan uwanta? To ni mama ya zan yi ne? Tana damuna da maganar ne kuma ni ba son shi nake ba. Shi yasa na mata haka. Zama mama ta yi akan kujera kafin ta ce, ko ba ka son mutum ba haka ake ba. Sai ki bi da ita ta siyasa a rabu lafiya. Amma yarinyar nan koyaushe tana tare da ke, tana bin ki sau da ƙafa, ke kuma ki dinga yi mata masifa kamar kin ajiye ta ne. Ki haƙuri mama, na daina. Ai fa kullum haka kike faɗa kuma ba dainawa zaki ba. Ni tashi ki je ki karɓo min saƙo wajen Ummu Habiba. Tashi ta yi tana faɗin. To, bayan ta shirya za ta tafi mama ta ce, kar fa ki je ki daɗe, ki dawo ki ɗora girkin dare. To mama. Na'ila yar shekara 10 da shigowar ta kenan ta ce, ya Zainab, na zo na raka ki? Tana hararta ta ce, na ce miki ina neman ɗan rakiya? Komawa ta yi kusa da mama ta zauna. To menene idan har ta raka ki ɗin? Mama, yarinyar nan ta fiye sanya wallahi, kuma tare da Raliya za mu je. A sauka lafiya, ki gaishe min da Umma Habiba. Na'ila barta, gobe idan zan tafi biki tare za mu je. A ƙofar gida ta haɗu da babanta da yake tsaye da wani dattijo suna magana. Cikin girmamawa ta gaishe su. Dattijon ya amsa da fara'a yana faɗin, kar da mai tagwayen suna ce ta girma haka. Cikin murmushi baba ya ce, ita ce fa baba, ai ka jima baka zo ba. Wallahi kuwa, kai kuma duk sanda za ka zo ba za ka zo mana da su ba. Kaga gaba ɗaya sai a manta juna. Tunda yanzu in har za ta haɗu da 'yan uwanta duk ba su san juna ba, zumunci ya yi rauni. Gaskiya ne baba, insha Allah suna samun hutu zan kawo su su yi kwana 2. Cikin farin ciki ya ce, hakan ya yi kyau. Shi zumunci ɗan bibiya ne, idan har ba a bibiya sai ka ga ya yi rauni. Gaskiya ne baba. Ke Zainab, baba Mashkur ne na Saulawa. Da fara'a ta ce, la baba, an zo lafiya? Ya Gwaggo Hari? Tana lafiya, ita kaɗai kika sani ko? Tunda ita ce take zuwa muku. Murmushi kawai ta yi ta musu sallama. Bayan ta faɗa baba aikinta mama ta ta tafi wajen aikin mama. Su kuma suka ƙarasa shiga cikin gidan suna firan yaushe gamo. Baba Mashkur kenan, mahaifin baban Zainab ne, shi kaɗai ne ya rage a cikin iyayensa maza. Sai Gwaggo Hari sun kasance masu son zumunci, sai dai kuma suna da zafi da kafiya akan duk abin da suka sa a gaba. Kusan dai Malam Umar halinsu ne ya ɗauko, mutum ne mai kafiya. Tun a lokacin babanta ya sa a ran shi Suna samun hutu zai kai su wajen dangin shi, domin wasu ne suke cikin Kafancan, da yawansu kuma suna Saulawa. Suna samun hutu Baba ya ce su shirya ya kai su wajen danginsa. Har ga Allah Zainab bata so tafiyar ba, don ita kam ba ta ƙaunar abin da zai raba ta da mamanta. Ko da da kwana ɗaya, bare kuma har su yi sati ɗaya. Sati ɗayan ma don ita ba jimawa za ta yi ba, za su koma makaranta, za su fara jarrabawa. Saura kwana ɗaya tafiyar, da daddare ta samu Baba ɗakin shi yana zaune yana sauraron labarai. Mama na zaune gefen shi tana dama masa fura, zama ta gefe da murmushi a fuskar sai ce, "Zainabu Abu mai tagwayen suna, da gani akwai magana a bakin nan naki." Dariya ta yi mara sauti kafin ta ce, "Baba, gobe da yaushe za mu yi tafiya?" Ƙarfe 10 zuwa 11 insha Allah za mu tafi. Ko akwai shirin da biki ƙarasa ba ne? Ta kai dubanta wajen mama. "Menene kuma kike kallo na?" Ta yi wa mama maganar ido. Baba ya ce, "Wai mene? Da alama kin san da magana. A faɗa mini na ji." "A'a malam, babu ruwana, shirme ne kawai irin na Zainab. Faɗa min Zainabu, me kike so?" "Dama baba cewa ne mu yi sammako yadda za mu iya dawowa gobe, ba sai mun yi kwanaki ba." Ido ya zuba mata kafin ya ce, "Wajen dangin nawa ne ba kya son zama?" Da sauri ta kiɗa kai tana faɗin, "A'a baba, ina so sosai. Amma baba, har sati?" "To shikenan, tare da mama za mu tafi ko?" Dariya ya yi kafin daga bisani ya ce, "Na gane ba kya son ki tafi ki bar mamanki ko?" Shiru ta yi. "Banda abinki Zainabu, ke fa mace ce, da wata rana za ki je gidan wani, a wani wajen za ki yi rayuwa. Ai gara ki fara sabawa da barin mamanki gida." "Tab, ai ni baba shi yasa bana kula kowa, ba wani aure da zan yi. Muna nan tare da mamana." Ta yi maganar tare da rungume mama. Mama da ta gama dama fura ta ce, "Kai Zainab, sarkin shirme, ni kam ai ba zan so ki ki aure ba, ina so na gana goya 'ya'yanki. Ko ba kya so?" Rufe idanunta ta yi tare da barin ɗakin da gudu, dukkaninsu suka yi dariya. "Wauta kamar 'yar fari," cewar mama. Baba ya ce, "Ai ke ce kika sangarta ta, ina gama mayar da ita Saulawan zan yi wajen su Gwaggo Hari. Kin ga daga nan sai ta fara koyar rayuwa ba tare da mu ba." Cikin fito da idanu ta ce, "Don Allah karfa min asiri. Ai ni ma sai na tattara mu koma tare." Cikin dariya ya ce, "Kin gani ko? Ai ko ma menene har da ke. Ke ma ɗin ba son ta miki nisa kike ba." Ta yi dariya tana faɗin, "Gafurar an gama damawa." Washe gari suka kama hanya har da Raliya. Raliya matsawa iyayenta ta yi akan a barta su tafi tare. Ta bar garinsu cike da kewar mama tare da tunanin irin rayuwar da za ta yi da wasu daban da bata saba da su ba, duk da tana tare da Raliya. Tarba aka musu ta musamman, kowa na nuna farin cikinsa da ziyarar da suka kawo musu. A gidan kakarsu Gwaggwa Hari suka sauka. Da dare suna zauna a tsakar gida suna cin tuwon shinkafa da miyar taushe da tantakwashi da man shanu. "Gafaran ku dai masu gida, kuna ciki?" Wata dattijuwa ta yi maganar tana ƙoƙarin kutso kai cikin gida. Gwaggwa Hari da take zaune a kan tabarmar kaba tare da su Shahid tana musu tatsuniya suna ta dariya, ta kai duban ta ga ƙofa tana faɗin, "Maraba da ta sallah, ƙaraso kin ganni nan tare da mutane na muna shan fira. Ai kam dai, barakallah, har daga waje ana jiyo dariyarsu," ta faɗa tana mai zama a kan tabarmar tare da ajiye languna biyu, babba da ƙarama, da ke hannunta. Zainab da Raliya suka gaishe ta, ta amsa da fara'a tana faɗin, "'Yan mata, sannunku da hanya, kun zo lafiya, ya iyayen naku?" "Suna nan lafiya, sun ce a gaishe ku," Zainab ta ba ta amsa. Ta sallata nuna Gwaggwa Hari abinci a baiwa baki. Gwaggwa Hari ta yi godiya cikin ƙasa da murya Zainab ta ce, "Ke 'yar nono, wai haka ake yi a nan? Kowa ya ta kawo abinci? Tun ina ƙirga kwanukan abincin da ake kawowa har na gaji." Wacce aka kira da 'yar nono ta harari Zainab tana faɗin, "Na faɗa miki, ki daina kirana da 'yar nono ko?" Cikin dariya Zainab ta ce, "Haka na ji Gwaggo Hari na kiranki har da wasu ma'in gidan nan." To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa Tashar al'umma.